Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. A ci gaba da ƙoƙarin da muke na kawo muku labarai game da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman a yaƙin da ake gwabzawa, ake fafatawa tsakanin ƙasar Isra'ila, Iran har ma da Amurka. A yau ina tafe da labarai kusan kashi uku ne waɗanda dukansu suna da muhimmanci. Sai dai kafin nan, ga misali 'yan uwana 'yan Najeriya masu yi ma waɗannan ƙasashe guda biyu, Isra'ila da Amurka, addu'a yin nasara a wannan yaƙi. Lallai fa a koda yaushe ku sani kuna tafka babban kuskure, domin a manufofin ƙasashen nan guda biyu a bayyane suke. A 'yan kwanakin baya, sharri da ƙagen da aka yi ma al'ummar da ke arewacin Najeriya kawai ya ishe ku ku dawo cikin hankalinku, da aka zo aka yi ikirarin cewa ana yi ma mabiya addinin Kiristoci kisan ƙare dangi. A wannan gaba kowa da kowa ya san wannan sharri ne, wannan ƙage ne, wannan wata mummunan manufa ce ta ɓoye da ake so a cimma wani abu a wannan yanki. Babu musu, kawai kowa ya yarda wannan ƙarya ce. To ga wani sharri karo na biyu ya ƙara fitowa, waɗanda mutanen nan suka ce sun gano fa a nan Najeriya 'yan Shi'a suna yunƙuri, suna nan suna tanaji, suna shirin kai ma ofishin jakadancin ƙasashensu farmaki da ma al'ummar ƙasarsu da suke zaune a nan Najeriya hari. Jama'a, wannan ma fa wani lauje ne cikin naɗi mai girma, wanda kusan in ce kamar ana so a tada wani rikici ne ko a haddasa fitina tsakanin 'yan Shi'a da gwamnati ko ma da al'ummar gari, wanda muna zaune lafiya kawai fitina ta ɓarke mu rasa inda za mu saka kanmu. To wannan fa shine kaɗan daga cikin irin jigajigan ayyukan waɗannan mutanen. Duk inda suka samu wata dama sai sun ƙyasta wuta a faɗin duniya, wannan guri ya rikici. Sai kuma maganganu guda uku da na ce ina tafe da su, shine a daidai wannan yaƙi da ake fafatawa, akwai labarukan da ba za ku taɓa jin su a manyan kafafen yaɗa labarai ba, irin su Al Jazeera, irin su CNN, irin su WION da dai sauran manyan gidajen jaridu, amma da irin su Fox, waɗanda ba za ku taɓa ganin sa irin waɗannan labarai ba, saboda labarai ne wanda na rashin nasara ne a gare su. Su kuma suna da wata ɗabi'a, duk inda ba su yi nasara ba to ba za su wallafa wannan labari ba, amma nasara ce cikin ƙanƙanin lokaci take karaɗa duniya. Wani lokaci dole sai mun haɗa da bibiyar manya-manyan masu sharhi akan siyasar duniya, waɗanda suke da cikakken 'yanci da ikon faɗin albarkacin bakinsu, kuma babu wanda ya isa ya taka musu birki, irin su Scott Ritter, irin su George Galloway, irin su Alexander Yermak. Duka ga su nan muna bibiyan su, waɗanda a mafi akasari labaran da muke kawo muku daga bakunan waɗannan mutane muke samo su, waɗanda labaran su ba ma iya wallafa su a irin manyan gidajen jaridu na duniya. A ƙasar Amurka da Isra'ila sun kai hari sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, wanda a yanzu haka dai kowa ya sani yaƙi ya ɗauki zafi, ana nan ana ƙazamar fafata, ana gwabzawa, wanda ƙasar Iran tana nan fa ta ci alwashi sai ta ɗauki fansar wannan kisa da aka mata. A cikin zafafan hare-haren da ta kai, wani labari mai girma ya faru, wato sun yi nasarar kai hari gidan shugaban ƙasar a Isra'ila, ko kuma in ce prime minister ƙasar, wanda suka yi rugurugu da gidan, kuma labari ya bayyana fa sun ma kashe ƙaninsa. A yanzu haka maganar da ake ciki, ƙanin shi ya rasa ransa a wannan hari. Shi kuma asalin oga kwata-kwata dama yana cikin ɓuya ba, an neme shi ƙasa ko sama an rasa. An san cewa fa tun da ya jagoranci wannan abu har ya kai ga hallaka Ayatollah Ali Khamenei, to fa su ma ba za su taɓa ƙyale shi ba, sai sun ɗauki mataki akan shi, ko da ko ana cikin wannan yaƙi ko ba a cikin wannan yaƙi. Wannan shine labari na farko, wanda duk wanda yake so ya tabbatar da wannan magana da na faɗi na mutuwar ƙanin shi prime minister nan, ya yi searching da Scott Ritter kawai, ya ɗan duba, zai ga yadda yake tabbatar da wannan magana, wanda shi former intelligence officer ne na ƙasar Amurka, shi ne bai ba da tabbacin mutuwar ƙanin prime minister ƙasar Yahudawan nan. Sai kuma labari na biyu da nake tafe da shi, wanda yana da girma. Akwai wani hoto da ya bayyana an yi arresting ɗin sojojin ƙasar Amurka, sun ɗaɗɗora hannunsu a kai, wanda ƙasar Amurka ta ƙaryata wannan labari, ake ta cewa ai wannan hoto AI ne haɗa shi aka yi, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. To magana ta gaskiya, wannan hoto da kuke gani da gaske ne an kama waɗannan sojoji, waɗanda su ne sojoji mafi shahara, mafi ƙwarewa, mafi jaruntaka a faɗin ƙasar Amurka, wanda ake kiransu Delta Force, waɗanda da su ne aka yi amfani aka je aka ƙwamuso shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro, aka wuce da shi ƙasar Amurka zuwa prison, wanda an so a ƙara yin irin wannan amfani da irin wannan salo a shigo da su cikin ƙasar Iran, wanda Navy ɗin ƙasar Iran suka yi carab da su. Waɗannan sojoji aƙalla sun kai 173. Yanzu haka waɗannan sojoji suna hannu. Wannan shine gaskiyar da ba za ku taɓa ganin ta a wani gidan labarai ba, saboda ƙasƙanci ne, rashin daraja ne, sojoji masu kima da daraja irin waɗannan A ce an masa kamun kazar kuku, yanzu haka suna hannun rundunar sojojin Iran. Sai kuma magana ta uku shine a wannan sabon shugaba da aka naɗa, wato Mustapha Khamenei, wanda ya maye gurbin mahaifinsa. Da alamu fa an tsokalo tsuliyar dodo za mu ce a wannan gabar. A kusan a ce yadda ake ganin Ayatollah Ali Khamenei yana da zafi ko yana jagoranta ƙasar Iran, ya kai ta ga wani mataki na yi ma ƙasar a Amurka da Isra'ila tawaye da kuma ya ƙasa ta kowane hali. To da alamu fa wannan magajin nasa ya zarce abubuwan da mahaifin nasa yake yi, kuma manufofinsa sun zarce na mahaifinsa, wanda kusan an bayyana cewa shi marigayi Ayatollah Ali Khamenei yana ɗaya daga cikin waɗanda ya ba da fatawa ko kuma ya dakatar da dakarun rundunar sojin ƙasar Iran daga mallakar ƙera makaman nukiliya, duk da suna da duk abin da suke buƙata na ƙera wannan makami. Amma fa wannan wanda ya karɓi karagar kujerar mahaifinsa ya gano cewa in dai suna so su zauna lafiya, kada a ƙara kawo musu farmaki karo na uku, to kawai shine su kundin bala su mallaki wannan makami, domin sun gano cewa duk ƙasar da a faɗin duniya ta mallaki wannan makami, babu wani mutum da zai iya mata gangancin mata da mikiya ko ce zai tarwatsa ta. Saboda haka kusan an ce ya ɗage wannan takunkumi, zai ba wa sojojin ƙasar Iran umarni kawai a mallaki wannan makami, domin ita ce hanya ɗaya tilo da idan ka samu ka mallaki wannan makami ka tsira daga kowace irin barazana a faɗin duniya. Kamar yadda aka ga North Korea ƙasa ce gabaki ɗayanta mutanen ba su wuce mutum miliyan 25 ba, amma suna iya nuna ma kowa yatsa, su tsokale ma wancan ido, su dungure ma wancan hanci, sai dai a yi ta bin teburin sulhu ana maganganu na lallama. Saboda me? Saboda wuyansu ya isa yanka. Amma in kun kai ku miliyan 200 a duniyan nan, kamar yadda ƙasar Iran akalla mutanen da sun kai miliyan 100, ba ku da abin da za ku iya kare kanku, to fa an ta yi muku takala kenan, ana muku abin da aka ga dama. Kamar yadda a yanzu kusan karo na biyu kenan ana yi ma ƙasar Iran irin wannan abu. To ina jin tura ta kai bango. A ƙarshe dai Allah ya kunyata waɗannan mutane. Su ne mafiya ƙarfi a faɗin duniya, su suke ma kowa barazana da makami da soja: za mu darkake ku, za mu shafe ku, za mu muku abin da muka ga dama. A duk da wannan ƙarfin iko nasu, sun fazo sun gwada ƙwanjinsu da Iraniyawa, amma fa lamari ya ba su mamaki. Sun yi asarar biliyoyin kuɗaɗe. Ƙazaman har-haren da ƙasar Iran ta kai a Gabas ta Tsakiya, waɗannan ƙasashen Larabawa da ake ganin kamar ƙasashen Larabawa take rusawa, a dukiyarsu fa take rusawa. Duk wani hotel-hotel da wani sansaninsu da a ofishin jakadancin su da inda suka ajiye makamai, babu inda ƙasar Iran bata bi ta yi rugu-rugu da shi ba. Ta janyo musu mummunan asara. Ga bala'in da ya ƙara faruwa na tsadan mai a faɗin duniya na dalilin rufe hanyar Strait of Hormuz, wanda har yanzu duniya tana kokawa, ana ta tunanin ya za a yi ma dai wannan yaƙi ya dakata. Ita kanta ƙasar Amurka ta rasa ta wace gaba ma za ta bi ta tsama hannunta daga wannan yaƙi da ta fara yin shi. Sai dai duk da haka ta yi kifaɗi, ta ce fa saura ƙiris ta cimma ta ƙarasa kammala a muradunta a wannan operation da take yi a ƙasar Iran. Su kuma ɓangaren Iran suka ce wasan ma yanzu aka fara, domin aƙalla yanzu sun bayyana cewa suna da makamai da za su iya ci gaba da gwabzawa da ƙasar Amurka da Isra'ila na tsawon shekaru nan gaba. Kuma abin mamaki, sun ƙara sanar da cewa fa duk makaman ma da suka harba suna mai gurbin shi a yanzu haka da ake fafata wannan yaƙi. Da alamu dai ƙasar Rasha da ƙasar China sun taka rawar gani a wannan gaba na ƙin yadda a karya ƙasar Iran, domin yanzu karya ƙasar Iran a gurin waɗannan mutanen guda biyu su ma fa nasara ce babba a gare su. Duka cikin ƙasashen da suke adawa da Amurka, ina ganin duk faɗin duniya babu ƙasar da ta kai China da Rasha da kamar ƙasar Iran a zahirce. Waɗancan da suke cewa suna adawa da Amurka a fatar baki ne, amma ba sa iya wani abu na fito na fito da su ko a harkar kasuwanci, balantana a kai ga harkar sojoji. Hatta su kansu China da Rasha, yana ganin ba a taɓa samun wata gaba da aka ce za a yi amfani da ƙarfin soja a tsakaninsu ba, wanda dai su ana ganin cewa yin hakan kamar yaƙin duniya ne zai ɓarke, kasancewa su ƙarfinsu ya kai kuma suna da makaman da idan aka ce za a wasa da su a wannan duniyar, to fa yaƙin duniya ne zai ɓarke. Amma dai a ƙananan ƙasashe da ake ganin kamar ba za su iya ba, to dama ƙasar Iran ce, kuma gashi yanzu ta ba wa duniya mamaki, tana ma kan ba wa duniya mamaki. A su kansu ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shi fa da kanshi, shi kanshi sai da ya ce ya yi mamakin irin hare-haren da ƙasar Iran ta ci gaba da kaiwa a Gabas ta Tsakiya. A kusan in ce mutanen nan sun ɗebo ruwan dafa kansu, sun ɗebo al'amarin da ya fi ƙarfinsu, sun ɗebo abin da zai kunyata su a idon duniya. A ɗaya daga cikin masu sharhi da fashin baƙi.
Wanda dama a wani ɗan ƙasar China, a mun afuwa na sunan shi ya ɗan shige min, wanda duk wanda yake bibiyar kafafen TikTok da kafafen labarai haka ya ga yadda aka yi ta nuno prediction ɗin da ya akan dama ashe wannan yaƙi zai faru. Wanda a yanzu haka a analysis ɗin da ya ƙara yi, ya ce a yanzu haka fa yaƙin nan da ake fafatawa, idan aka kai matakin da ƙasar Amurka ta fusata ta ce za ta yi amfani da ground troops, wato sojoji ta turo su ta ƙasa kenan su shigo cikin ƙasar Iran, to fa a hasashen shi wannan ne gaba ta farko da daular Amurka za ta rushe a faɗin duniya, domin za su yi mummunar rashin nasara. Kuma daga wannan nasara shi kenan duk wani ƙarfinsu zai ruguje a faɗin duniya, za a daina jin tsoron su, za a daina shakkar su, sa wannan ƙarfin ikon da izzar da suke da shi zai zo ƙarshe. A wannan mai sharhi da fashin baƙi ɗaya ne daga cikin waɗanda suke sharhi da fashin baƙi da ake ganin kamar prophecy ko miracles da ake cewa sun faru, domin wani abin mamaki, duka abubuwan da ya zayyano za a yi kafin yanzu akan wannan yaƙi na Amurka da Iran ya riga ya faru, kuma an gan shi ƙiri da mazu. A don haka wannan prediction ɗin da ya yi na abin da zai iya faruwa nan gaba a mataki na gaba idan ƙasar Amurka ta gaza haƙuri ta ce za ta yi amfani da ground troops a Iran, kuma da irin rashin nasarar da zai janyo mata, yanzu shi kaɗai ake jira ya faru. To ban sani ba ko kana ɗaya daga cikin masu goyon bayan ya faru domin wannan ƙasa ta karye. Mu dai muna addu'a Allah ya karya azzalumai inda suke a faɗin duniya, masu gaskiya kuma Allah ya ba su nasara. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku labarai game da halin da ake ciki a Gabas Tsakiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.